Assalamu alaikum. Kwanaki mun yi magana akan abubuwa shida da muka ce mata suka fi so daga wajen mazajensu. To yau za mu yi magana akan abubuwa shida da suka fi ƙi daga wajen mazajensu. Na farko shine rashin kulawa ko kuma yin sakaci da jin daɗinta. Wato mace kamar kowa, kamar kai ma, tana buƙatar kulawa, musamman ta yin amfani da kalmomi masu daɗi, ta yin furuci kalmomi masu daɗi, ta yin amfani da kalmomi na soyayya, kalmomi na tausayawa, da yin amfani da kalmomi haka irin na ɓoye sunan nan na shagwaɓawa, kamar yadda muka san Manzon Sallallahu Alaihi Wasallama yana yi wa Sayyidatina Aisha, yana cewa Ash. To mata suna son wannan. Sannan mata ba sa son ƙarya ko kuma ɓoye-ɓoye. Kamar yadda kai ma ba ka son ƙarya da ɓoye-ɓoye, a ce matarka kullum cikin ƙarya take, kullum cikin ɓoye abubuwa take, to kai tunani yadda ba ka son wannan haka ita ma ba ta so. Kullum ka zama cikin gaskiya. Idan dai ba za ka faɗa mata gaskiya akan al'amari ba, to gara ma ka yi shiru ka zauna a haka. Abu na uku shine mace gaskiya ba ta son rashin girmamawa da kuma faɗin maganganu marar daɗi ko ma masu zafi a kanta da kuma walaƙanta ta, musamman a gaban 'ya'ya ko a gaban ƙawaye. Ba sa son wannan. Abu na huɗu shine wato yanayin mu'amala, wato kaga kana yawan mu'amala da matan da ba dangin iya ba, ba na baba ba. Ballantana kuma a kai ga neman mata. Wannan gaskiya yana jin su su zama ƙasƙantattu, su ji ba su da daraja, su ji ba sa buƙatar su. Don haka dole mazaje su lura da wannan, su riƙa rage yawan mu'amala da matan da ba dangin iya ba, ba na baba ba. Abu na biyar shine rashin tallafa mata ko taimaka mata a wajen cimma burinta. Yadda kowa yake da buri, kai namiji kake da buri, yara ma suna da buri, haka ita ma mace tana da buri. To idan har tana da buri kuma ta taso wajen cimma burinta, wajen fafutukar ganin ta sami abin da take so, to lallai a goya mata baya. Ba ta son kawai tana gani kana gani tana ta fafutukar yadda ita ma za ta fidda kanta daga halin da rayuwa take ciki, ta cimma wani abu na rayuwa kamar ko karatu ko sana'a, amma ba ruwanka. Tunda wasu ma, wasu mazan ma sun maida matan nasu kamar kishiyoyinsu. Sai ka ga ba sa son ma abin da zai sa matarsa ta samu ci gaba. Kuma idan ta samu ci gaba, kai ma ci gabanka ne, kai ma ci gaban 'ya'yanka ne. To gaskiya mata ba sa jin daɗi a ce namiji baya taimaka musu, baya tallafa musu, baya goya musu baya wajen cimma burinsu na duniya. Sannan abu babba na shida shine rashin ɗaukar nauyi da ɗawainiyar gida kamar yadda Allah ya shar'anta wa kowane namiji. Mace tana so lalle ka wato kula da rayuwarta, kula da cinta, kula da shanta, kula da tarbiyyar 'ya'ya da dai duk abubuwan da Allah ya kallafa. Za ka ga mazaje da yawa sun bar matansu su ne suke kula da ciyar da gidan ma. Kuma da yawa za ka ji tarbiyyar yara ta taɓarɓare, sai ka ji maza suna cewa wai ai duk laifin uwa ne. Ya zama laifin uwa? Kai menene, mecece rawar da kai za ka taka wajen tarbiyyar 'ya'ya? Ya kamata gaskiya ba sa son wanda kawai zai zauna baya ɗaukar nauyin gidansa. Larura ce kawai take sa irin waɗannan mata su zauna da mazajensu, saboda ana ta cewa kuma da gaske ne zaman aure ya fi dai zaman gida. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.